صلوا على النبي المصطفى الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صل على محمد ربنا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحية الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi masu sauraron mu a daidai wannan lokaci mai albarka, wanda idan ba ku manta ba yanzu mun tsaya muku a bayani a game da shi dai Abu Ɗalib ɗin nan, wanda aka kawo mishi ƙara a game da abubuwan da manzon Allah yake muka ji cewa ga shi ba kushe manzon Allah ya ba, ya bi manzon Allah ne ya ce manzon Allah ya ci gaba da wannan al'amarin da yake. Dai a nan muka dakata, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Mun dai ji cewa abin da Abu Ɗalib ya faɗa, kun ga a nan za mu gane cewa hakika dai su Qurayshawa sun san da abin da manzon Allah ya zo da shi. Kuma sun san shi ne mai khairu adiyan da bariyatu dina, shi ne fiyayyen addinin da za su bi, amma dai sai suka ƙi. Kuma shi Abu Ɗalib ga shi ya bayyana, tun da ya Qurayshawa ne kaga sun sani, ya sani, amma dai su bin ne ba za su yi ba, wai har da kawo ƙaransu kan abin da manzon Allah yake. To dai a ƙarshe dai abin da suke so a hana manzon Allah ba hana shi ba, an ce manzon Allah ya ci gaba da al'amarin da yake. To fa dai ana cikin haka abubuwa ya faru tsakanin Qurayshawa, suka yi mitin, suka yi kwas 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 ɗin da za su yi. Bayan sun gama mitin ɗinsu da abin da za su yi, daga nan sai Abu Jahal ya ce, ina tambaya mene? Ya ce shi yana so ne ji cewa wai shi mai Muhammadu yake yi. In Allah sallallahu alaihi wasallam kenan. Aka ce mishi a yawancin za mu mukan gan shi a rukun lamani tsakanin Hajar al-Aswad, ya fuskanci ƙasar Sham, ga kuma Ka'aba, ga Ka'aba a gaban shi. Kaga yana kafa goshin shi a ƙasa, yana kafa goshin shi a ƙasa. Su a nan suna siffanta ma Abu Jahal ne abin da manzon Allah yake yi. Su a nan ba su san sallah ba ne, kuma manzon Allah idan yana sujjada su sai su yana kafa kai a ƙasa. Ba san sallah ba ne, ba san sujjada manzon Allah yake yi ba. Daga nan sai Abu Jahal ya ce, kun tabbatar yana kafa kanshi a ƙasa? Ya ce mun tabbatar, muna ganin shi. Daga nan sai ce, to ni ko na rantse da Lata da Uzza, idan muka je rukun yamani ɗin tsakanin Hajar al-Aswadi da sassafen da yake fitowa, ni ko idan na ga ya kafa kanshi a ƙasa, ni ko na alƙawarin sai na take kan nashi. Iyazu billahi, yanzu wani manzon Allah zai maka. Suka ce wani al'amarin yayi da kace haka, tunda yana yi to sai a take kan. Ya shirya alƙawari. Ai ko ana cikin haka ya gan tsayin su, shi ko zai cika musu alƙawari. A da sassafe ya fita ya shirya da abin da shirye-shiryen shi, ya fita da sassafe ya tafi manzon Allah yana wannan sallan. Daga nan mutanen kallo Ƙuraishawa suka taru su ga me zai faru da Abu Jahal, me zai manzon Allah. Ai kuwa an ga Abu Jahal yana tafiya, yana tafiya, kafin ya kai kusa da manzon Allah, kafin ya kai kusa da manzon Allah, sai ga ɗan malami alƙawari ya jiyo da baya da baya da gudu. Ah, to me faru? Kai da kace za ka je ka take, mun ka dawo yanzu da gudu, ko kusanta da shi baka yi ba. Kai an gare Abu Jahal ta baya ta baya a firgice, a daga mai mutane suka tsayar da shi, kai zai fefe ɗaya bai ma san da su a firgice suka tsayar da shi. Me faru? Malaka sai ce, ba san me faru ba. Lokacin da na tafi da na haka zan sa kafa na jiyo da gudu, da a ce na ƙara sa kafa nan kawai sai da kwajin ɗinan a cikin wuta, domin na ga wani rami da kayan na da shi. Kafin tsallaka ramin na in je gujin shi, ramin ba rami rami ba ne, wuta ne ke balbalbal, wanda na in ce ko in tsallake shi in je gujin shi ba, a'a, tsakanin da shi wuta ne mai zurfi, rami mai zurfi, wuta tana fal fal fal. Haka ban yi tsalle ta ƙono da na faɗa ciki. To shine na kai wanda in ya akan in sa sai na jiyo da gudu da waya da tun na ji ni a cikin wannan ramin na ɗan bula cikin wuta.
Ka ce abin da ya faru kenan, ya ce abin da na gani. Burin shi dai bai sami ba, alƙawarin da zai cika bai cika ba. Kun ga dai maganan Allah nan, tun da Allah ce wallahu ya azumka minan nas, gashi Allah ya kiyaye shi ga alƙawarin shi, gashi yanzu ya kasa, ya dawo gudu a firgice. Bayan ya dawo, bayan sun gama abin su sun ma tafi, shi kuma manzon Allah sai aka ba shi labari cewa ai ga abin da Abu Jahl ya alƙawari, ga abin da ya sai, amma sai ya ce ga abin da ya gani a tsakanin shi da kai, wuta mai zurfi ga rami, sai ga ba zai iya ya dawo da gudu. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law dana minni lahtadafatuhu mala'ikatu udwan udwan. Cewa da a ce a kusance ni, ai da mala'iku a gaban ku kusa ba ya ku ga lokacin da mala'iku za su fauce shi, su falle falle da shi, su goshi ƙasa. Wa bayan dai sahabbai sun faɗa manzon Allah, shi man Allah subhanahu wata'ala so kan ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aya cewa kalla innal insana ya daga an ra'a wastaghna inna ila rabbika ruj'a ara'aita allazi yanha abdan idza salla ara'aita in kazzaba wa tawalla. To Allah ya ce kalla ya rasulullahi, bari ƙiƙa innal insana ya daga, mutane akwai wani mutum, Allah ya faɗa sunan shi bai ce akwai wani mutum wanda ya ɗaga, ya ce ɗaga a Austrana, jijji da kai ta ɗauke shi, yana jijji da kai, shi yanzu mai matsayi ne, mutanen shi ne, dukiyan shi ne. Ya sani cewa inna ila rabbika ruja, ya sani zuwa ga ubangijin shi zai koma. Wannan ɗagawan zuwa ga ubangijin zai koma. Allah ya ce aga aita laziyan ha, baka ga yanda ya sa ya ƙwarita cewa zai hana abdin in za sallah ba idan yana sallah ba. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam anan buga lokacin yadda ya kwadda ba irin da gaske yadda wai zai hana ba lokacin da yake sallah, manzon Allah kenan. Allah ce aga aita in kan zama wata walla, ya ƙwarita wannan, muku ga lokacin da ya dawo da baya da baya kare da kanshi bai cika kanshi alƙawari ba. A burgice ya dawo da baya, a tsorace kuma gashi alƙawarin ya ƙarya da kanshi bai biya, bai cika alƙawari ba. Allah ya ce wai to alam ya alam bi anna Allah yara, bi san to Allah yana ganin shi bane, shi a ganin shi zai wayo ne, bai san Allah yana ganin shi bane. To dai Allah ya ƙara sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa haka. To dai duk abubuwan da Abu Jahal ya neme yi, duk wannan ya sauka ne fa akan dai Abu Jahal mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan shi wannan aya ta sauka. To haka dai malaman tafsiri suka faɗa cewa to wannan ayoyin sun tokaɗe a game da Abu Jahal mai manzon Allah ne neman manzon Allah wannan al'amari, kamar da mai sai ya kawo a ƙarƙashin wannan aya, ya kawo cewa an sauko da ita ne a game da shi wannan Abu Jahal ɗin a ƙarƙashin wannan ayoyi, da kuma Riyadu Tafsir a ƙarƙashin wannan ayoyi yana nuna cewa dai an sauka da ita ne a kan Abu Jahal ɗin nan dai ne mai manzon Allah wannan al'amarin. Kuma shi Imam Qurtubi Jami'ul Ahkam Qur'an shi ma ne a ƙarƙashin wannan ayan ya fassara cewa an saukar da ita ne a game da shi wannan Abu Jahal ɗin, Abu Jahal wanda ya nemi manzon Allah tsara daga baya wannan al'amarin da ke so ya cika. Da sauran dai littattafan malaman tafsiri sun tabbatar da cewa to wannan an saukar da ayan nan ne a game da Abu Jahal. Dai abin da Abu Jahal yake so ya yi da burin shi ya cika, Allah bai ba shi iko ba. Nan dai magana ɗaya da Allah ya faɗa cewa wallahu ya asmuka minan nas, sannan ya canzo ta hanya da zai. To idan mun zo gaba za mu ji cewa to shi mu yi fa wata hanya ya ƙara ƙirƙira da zai manzo Allah wata hanya. To subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, walhamdulillahi rabbil salli ala Muhammadin ya rabbana.